Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku jam'iyyar APC ta yi martani kan matakin da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ɗauka ɗakin bin mahaifinsa zuwa ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar APC reshen jihar Lagos ta yi magana kan matakin da Abubakar Atiku Abubakar ya ɗauka na shiga cikinta na marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya. APC ta bayyana matakin da ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ɗauka na kin shiga jam'iyyar ADC a matsayin babban koma baya ga amincewar siyasar Atiku. Jaridan Vanguard ta ce kakakin APC na jihar Lagos, Sai Oladejo, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis 15 ga watan Janairun 2025. Sai Oladejo ya mayar da martani kan rahoton sauya shekar ɗan Atiku zuwa APC daga PDP. A cewar Oladejo, jam'iyyar ta lura matakin da Abubakar Atiku Abubakar ya ɗauka na barin abin da ya kira tsarin ADC na karya tare da komawa APC. Wannan aiki guda ɗaya ya faɗi abin da tarukan manema labarai dubu ba za su iya faɗa ba. Idan ɗan mutum da ya yi watsi da hukuncin siyasar mahaifinsa, ya ki zaɓinsa, ya kuma rungumi wata hanya ta daban, 'yan Najeriya na da yancin tambayar wani karin hujja ake buƙata kan rashin amincewar siyasar. Idan waɗanda ke zama mafi kusa da kai ba su gamsu da ra'ayinka na siyasa ba, ke sa ran al'umma baki ɗaya za su yarda, in ji Sayi Oladanju. Oladanju ya kuma zargi Atiku Abubakar da rashin daidaito a akidar siyasa na tsawon shekaru, inda ya bayyana tafiyarsa a siyasa a matsayin tafiya mara tabbas da ke cike da sauyin jam'iyya sau da dama da tsananin sha'awar kujerar shugaban kasa. Daga PDP zuwa AC, daga nan ya koma PDP, sannan ya koma ADC. Siyasar ba komai bace illa buri mai yawo daga jam'iyya zuwa jam'iyya, yana neman wadda za ta sayar da ranta. Ya ce matakin ɗan Atiku na shiga APC mai bayyana kin amincewa da tsarin siyasa da aka daina yayinta. Sai Oladanju ya ce wannan matakin ta nuni da goyon baya ga ayyukan mulkin APC da kuma ajandar Renewed Hope ta shugaba Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.